Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin munin huska ta hanyar yakushi ko kuma a wani abu makamancin wannan, ko wani rauni ko ƙuna. Mutum huskarsa ta yi muni dalilin wannan. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya ambata a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 109, babul kha'i, babi da yake magana akan har watan kame ruwa. Yake cewa shi idan mutum ya ga fuskarsa ta yi muni a cikin mafarki dalilin an yakushe ta ko an yage ta ko an bincine ta ko ruwa ya taɓa ta na zafi ko na makamancin wannan ko ƙaya ko wani abu, to lallai wannan yana nuna cewa akwai abin da zai cutar da shi a cikin al'amuran dukiyarsa. Saboda an taɓa huska, to alamu rai yana cikin wani hali kenan. In ka ga huskar mutum ta munana, to miwa ran yana nan da baki. To da haka miwa kila dukiyarsa ce za a taɓa. Ko kuma aka ce a wani lokacin fa wasu ‘'yan uwan mutum ne za a taɓa. In ka ga huskarsa an yakuci huskarsa ta yi muni, ko an ɓincine ta ko an soke ta ko an yage ta ko wani abu makamancin wannan ta yi muni, to miwa ‘'yan uwansa ne za a taɓa. Don an taɓa ‘'yan uwan mutum za a ga huskarsa ya turɓune. Taɓa huskar mutum ya zamanto an yakushe ta ko ta yi ruwa na watan ruwa mai watan kamar ruwan ciwo, ko ta yi wani abu wanda yake na jini ko na makamancin wannan, dalilin an yakushe ta ko an muncile ta ko kuma an yaga ta ko na makamancin wannan, yana nuna cewa haƙiƙa mutum zai zama mai zance na ha'inci, kuma akwai abubuwa wanda za su tabbata a gare shi wanda lallai a cikin harkar dukiya ba za a ɗauka amana a bashi ba, harkokin za su lalace ta wajen rashin amana. Jama'a muna yi maku fatan alkhairi, wallahu alam.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.